Wannan shine zuwanka na farko a wannan tasha, ka danna mana subscribe, sannan ka yi mana like, ka yi share, ka aje mana comment domin tattaunawa tare da ku masu sauraro. Shi kenan dai, dai mu ce ta faru ta ƙare a jihar Kano, yayin da gwamna Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya watsar da jam'iyyar NNPP ƙarƙashin tsarin aƙidar Kwankwasiyya, ya rungumi jam'iyyar APC mai tsintsiya. Shi dai Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce ya samu nasara ne na zama gwamnan jihar Kano ƙarƙashin tsarin aƙidar Kwankwasiyya bisa jagorancin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda wannan tsari ne ya kawo shi ga nasara da kuma zama gwamnan jihar Kano ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP. Shi dai Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ajiye muƙaminsa ne, ya ajiye jam'iyyarsa ne da ta kawo shi ƙarƙashin tsarin mulki, wanda hakan na ganin cewa butulci ne ga al'ummar Kwankwasiyya da suka zaɓe shi, suka kuma yi kai ruwa rana da abokan hamayyarsa a wancan baya, wato Abdullahi Umar Ganduje tare da muƙarrabansa, ganin cewa sun bai kai ga nasarar samun wannan kujera ba, yayin da bayan ya yi nasarar ma suka kai shi kotu domin ganin a tunanin suna da sama don su ƙwace wannan kujera tasa. Rana tsaka aka wayi gari cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf zai ibi kayan shi ya haɗa da nasu, wato zai ƙaura daga jam'iyyar da ta kawo shi mulki zuwa jam'iyyar hamayya, wato jam'iyyar APC a jihar Kano, wacce a yanzu take jam'iyyar adawa kafin ya sauya shiƙa ya koma cikinta ta zama jam'iyya mai mulki. Wanda yin hakan abu ne na baƙin ciki ga al'ummar Kwankwasiyya, waɗanda ke ganin cewa Abba ya ci amanarsu, ya ci amanar mai gidansu, sannan ba za su yafe masa ba. An ci gaba da kai kawo, za a yi ba za a yi ba, shin Abba zai tafi ne ko ba zai tafi ba? Wanda kwatsam a sa rana a ɗaga, a sa rana a ɗaga, sai yau ta kasance ranar 26 ga watan 1 na 2026, wanda Abban aka hango shi tare da tsofin 'yan adawa a gare shi, wato su Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Gawuna da su Sule Garo tare da sauran magoya bayansu a Coronation Hall na gidan gwamnati domin karɓan Abba daga jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano zuwa jam'iyyar APC mai mulki a matakin tarayyar Najeriya. Wannan abu dai bai yi wa 'yan Kwankwasiyya daɗi ba, da ma duk wani masoyin Abba da yake ganin cewa Abba ya yi butulci, kasancewar duk wanda ya san tarihin siyasar Kano ya san yadda aka yi Abba ya zo mulki, wanda ba iya 'yan Kwankwasiyya kaɗai ba, dukkan wani ɗan Najeriya ya yi kuka da hawayensa, ya yi addu'o'i neman nasarar Abba akan kujerarsa, musamman lokacin da su Ganduje suke yaƙarsa, ganin cewa sun dage sun ƙwace nasararsa a kotu. Wanda Abba shine ɗan takara ɗaya tilo da Kwankwaso ya sake maimaitawa, shine kuma ɗan takara da Abba Kwankwaso ya tsaya a kansa, wanda har ya ana ganin ya kwana a ofishin hukumar zaɓe, wato INEC Collation Center, domin ganin cewa ba a sanya musu abin da suka zaɓa ba, wanda ya jajirce ganin cewa Abba ya yi nasara, wanda hakan ko ta tabbata, Abba ya yi nasara ya kada 'yan takarar jam'iyyar APC masu gwamnati a matakin tarayya domin su samu su kafa gwamnati kasan domin kaucewa abin da ya faru da su a baya. Sai gashi ashe Abba yana kallon su ne da ido ɗaya, wanda kwatsam sai ga an wayi gari cewa Abba zai canza jam'iyya daga NNPP, ya watsar da mai gidansa Kwankwaso, ya kama Ganduje, wanda a baya su ne maƙiyansa na fili da na ɓoye. Ashe Abba ba haka take a wurinsa ba, yana kallon wanda suka sha masa wahala a matsayin su ne masoya, su ne maƙiyansa, waɗanda suka yi yunƙurin ƙwace shi kuma su ne masoyansa na haƙiƙa. Wanda hakan ne yake alamta cewa siyasa ba a maƙiyi na dindindin, haka ba a masoyi na dindindin, kamar yadda wasu suke faɗa. Biyo bayan kasancewar hakan ne wasu daga cikin kwamishinonin Abba suke ajiye muƙamansu na kwamishina da Abban ya ba su, kamar kwamishinan matasa da wasanni, kwamishinan kimiyya da fasaha da kuma ƙirƙire-ƙirƙire, sai kuma kwamishinan ayyuka na musamman na jihar Kano, Da wasu daga cikin masu bawa shi gwamnan jihar Kano shawara sukan ajiye muƙamansu yau domin su mara tsohon mai gidansu kuma jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya, wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, su ci gaba da jaddada aƙidarsu ta Kwankwasiyya har Allah ya kai mu zaɓe mai zuwa, domin su nuna Abban shi matsayinsa, kasancewar ya ɗauka cewa APC ce ke ba da mulki. Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku yi like, ku share wannan bidiyo, sannan ku ajiye mana comment domin mu tattauna da ku a sashin tattaunawa da masu sauraro, wato comment section. Mu zama lafiya.